Ko kai ne limamin masallaci, zaka iya cin hanci. Ce wasu da an ce cin hanci sai su ga kaman ai ɗan sanda ne shine ainihin shugaba a kai. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana SP Khalid Wada Khalid, Chief Imam, Kaduna Police Command, wato babban limami na rundunar 'yan sanda da ke nan ainihin jihar Kaduna. Yau insha Allahu darasinmu za mu tattauna ne dangane da ainihin cin hanci da rashawa da ainihin mutanenmu suke yi, musamman ainihin idan aka ce cin hanci, wasu da an ce cin hanci sai su ga kaman ai ɗan sanda ne shine ainihin shugaba a kai. To ba ma ɗan sanda ba, duk inda ka samu kanka, ko kai ne limamin masallaci, zaka iya cin hanci. Saboda haka cin hanci yana da illa sosai, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tsine ma mai ainihin ba da ainihin cin hanci, kuma Allah ya tsine ma ainihin mai karɓa. Saboda haka da mai karɓa da mai bayarwa duk sun shiga cikin tsinuwar Allah. Kamar yanzu misali, mutum ya zo da kes, sai ka ce kai ba ka saurare shi ba sai ya baka kuɗi. In ya baka kuɗi kuma kana duba wannan, sai ka tadda cewa shi ne bai da gaskiya, sai ka ce ya ƙaro kuɗi. Idan ya ƙaro kuɗin nan, sai ka san yadda ka yi ka gyaggyara, ka gyaggyara, ka ba shi ainihin wato ainihin gaskiya. Shi kuma wancan, saboda ba karɓi komai a hannun shi ba, shi kenan sai ka tura shi ne ainihin ba shi da gaskiya. To wancan ƙarshen ta in ya juya zai ce zai maka Allah isa, kuma wannan Allah isan sai ta bi ka ran tashin kiyama. Kar ka yadda ka tafi da kari oba na ɗan adam. Ka ci cin hanci, ka karɓi can, ka karɓi can, aikin zalunci. Ran tashin kiyama daga cikin mutane za su sha wuya shine masu karɓan cin hanci. Saboda haka Allah zai tsaye da mu gaba ɗaya. Sannan kuma Allah zai tsaye da ɗan adam ya ce, ya jama'a, wane ɗan gidan wane kenan, jikan wane, gashi yanzu a fili, shin akwai wani wanda ya san yana bi akwai haƙƙinsa da ke ciki? Haka nan mutane za su yi layi, wannan a ɗiba a biya shi, wannan ya ce ya Ubangiji ya ci min hanci, ya karɓi min kaza, ya Ubangiji ya yi min kaza, a ɗiba a bashi. Idan aikin shi na lada suka ƙare gaba ɗaya, sai kuma su za a ba su haƙuri a ce to ku aikin shi na lada fa ya ƙare, yanzu ku ya za a yi kenan? Sai su ce to su, Allah zai ce to yanzu abin da za a yi, bai da abin da zai biya, sai a ɗibo laifuffukan su ana jibga mashi. Haka za a yi ta warwarewa. Daga nan kuma har ya zamanto ainihin idan aka auna ba shi da aikin lada ko kaɗan ran tashin kiyama. Wannan shine ainihin wato wanda Allah ya kwashe ma albarka baki ɗaya. Ya cinye aikinsa, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya je aikin hajji, ya je umara, amma kuma duk wasu sun kwashe saboda ya zalunci wancan, ya ci haƙƙin wancan, ya karɓi cin hanci a can, ya karɓi cin hanci a can. Wai dun dai kawai ya je. Kuma illan cin hanci, idan ka ɗauki cin hanci ka je ka ci da iyalanka, in Allah ya so ya da za ka ga su daga ciki shine za ka ga ai ta samun yara 'yan shaye-shaye, 'yan wiwi, 'yan luwaɗi, 'yan ƙwace, kidnappers, saboda iyayensu sun ci da su da haram. Shi yasa wannan haram ɗin ya bi musu jiki. Kaga mutum ya kashe mutum, babu bai ji komi ba, kamar ya kashe sauro, saboda iyayen sun ci da shi da haram ne, da cin hanci da rashawa. Saboda haka wannan babban illa ne, kuma muna ta kira ga al'umma cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Duk abin da Allah ya baka ka haƙura da shi, duk abin da Allah bai baka ba kar ka bi ta mummunan hanya ka karɓe shi. Wannan wani abu ne wanda yake Allah subhanahu wataala yana hushi da masu wannan aiki. Kuma shi yasa ita ƙasar nan take tafiya da ainihin, shi yasa dole mu sha wuya. An karɓi can, an karɓi can, an saba ma Allah ko ta ko ina. Dole mai ya tashi, dole abinci ya tashi, dole rayuwa ta tashi, dole ka aje mota ka kasa riƙe mota, saboda wancan ya taɓo Allah, wancan ya taɓo da Allah. Don ma Allah yana ɗaga mana ƙafa ne. Idan da Allah yana bin abin nan zai ɗauki mataki akan laifukan da muke mashi, wallahi wallahi Allah ba zai sauka mana da ni'imansa ba. To saboda haka Allah maɗaukin sarki tunda ya ce inna rabbaka labil mirsad, duk wani wanda ya saba mashi Allah zai jira shi a madakata. Ran da aka kai mutum kabari ya ce to kai ne mai cin hanci, yanzu ka shigo. Saboda haka yanzu na ce ba kyau, kuma yanzu ka ki bari, yanzu gashi ka zo, kana da magana. To wa iyazu billah, muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya kare mu, Allah ya raba mu da cin hanci. Wannan gidan TV da rediyo da suke yaɗa wannan shirye-shirye na faɗakar da al'umma, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya mu kowa ainihin sakayya da alkhairi. Rundunar mu ta 'yan sanda, muna roƙon ka Ubangiji Allah ka sanya musu albarka. Sifin mu da yake ƙoƙari wajen ganin cewa an saisaita al'amura na ainihin samari, Allah ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.